Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Mu Tattauna shiri ne wanda mukan tattauna batutuka da dama, kuma kowane maudu'i yana iya shigowa cikin wannan shiri domin mu ainihin tattauna. Kamar yadda aka sani, za mu iya tattauna abin da ya shafi harkar siyasa, harka na mu'amala na rayuwa yau da kullum, harkar addini, da dai duk abubuwan da muka ga zai shafi al'umma kai tsaye, za mu iya kawo shi a cikin wannan shiri domin mu tattauna. To a yau za mu dan tattauna abu ne wanda yake ya shafi addini, addinin ma irin na Musulunci. Ina tare da Malam Yushau Albani. Malam, akramakallah, assalamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To masha Allah. To na san wanda zai ci ikon Allah. To dai Malam Bahari ne, muna ganin shi akan maganganu na abin da ya shafi halittu da makamantansu. To yau kuma me za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri? To kasance tare da mu. Babu mamaki ko kuma babu shakka, duk wani musulmin duniya idan aka ce mishi Muhammadu, ba sai ka ce mai kuma zai ka ji ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin duk wani musulmi yana alfahari, yana so, yana biyayya, yana ƙauna. Ba shi da wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta iyayenmu, malamanmu, komi da kowa man ɗaura manzon Allah ne a gaba kafin wani ya shigo baya. Duk musulmi ya yarda da haka kuma zai yarda da abin da nake faɗa. To yau za mu yi wa malam tambaya ne dangane da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato Muhammad kenan, abin ƙaunanmu, abin sanmu, wanda ke shi ne haskaka mana wannan hanya ta addinin wani Musulunci muke bi sau da kafa insha Allah rabbi. Akramakallahu, za mu so mu ji lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauki ranshi, wane ne ya kamata ya zama ainihin wanda dukkanin musulmin duniya kuma a wancan lokaci ya kamata kuma su yi biyayya? Domin manzon sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan tafiya ta kama mutum biyu zuwa sama, to dole a samu shugaba. A lokacin da yake raye shine shugabanmu. To kuma dama ya gaya mana a harshen Alkurani, kamar yadda aka ce ku kuka karantar mu cewa kai za ka mutu, su ma za su mutu, kai ma za ka mutu. Harshen Larabcin kai ka sani za ka karanto shi yawwa. So amma yanzu tambayan anan shine, bayan ya tafi, wane ne kuma ya kamata ya zama ainihin zai jagoranci al'umma musulmi?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lallai ka zo da babban magana.
Na'am.
Gaskiya wannan topic ne, wato maudu'i ne mai wanda yake yana da nauyi ƙwarai gaya, kuma yana tattare da matsaloli tare da shi, wanda har yau warware matsalan ta zama kuma matsala ita ma.
To fa, to mun dai warware matsala ta zama matsala, to yaya kenan? Sai a batta kenan.
To a Annabi sallallahu alaihi ta'ala alaihi wasallam, Allah ya aiko shi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Allah ya ce bai aiko annabi face kaf ga mutane gaba ɗaya, bashiran wa nazira, kuma shi mai albishir ne da shiga aljannan aikin ƙwarai, kuma mai gargaɗi ne ga ma mutane ka shaidi in fa suka mutu a cikin wani yanayin da ba Allah ya ce yake so su mutu ba bisa ga tsarin shi, to fa abin ba zai yi kyau ba.
Akwai matsala.
Yawwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka saukar masa wahayi, yana shi dama in kullum mutum ne wanda baya son disturbing.
Bai son damuwa.
Yawwa, yakan killace kanshi ya je gefe wani guri ya zanna. To lokacin yana aure da Khadija, matar shi ita ce ta farko. Sai ya tafi wani wuri Wani kogon dutse ne. Sai ji shiga a Makka. In zai tafi sai ta mai guzuri sai ya tafi.
Yakan ɗan daɗe kenan.
Eh, don an ce layaliya za ta adadin darare ma'abuta kirgawa.
To an san adadin kenan.
Eh, wato ma'abuta kirgawa ba daɗewa sosai yake, amma kan kwana kusan 10 10.
Tun da an ce ma abocin ƙirga, an san kwanakin kenan.
Yawwa. To kasan Larabawa suna ɗaukan dare, suna gabatar da dare akan yini, sai su kirge da dare suke yi. To mun kuma na ana ƙirga da rana da wayewan gari. To shi sa aka ce layaliya, wato darare ma'abuta kirgawa. To idan ya tafi, in guzurin shi ya ƙare, sai zai je kogon fa ya zanna. A lokacin fa shi bai zama annabi ba.
To me yake a kogon?
Bai son disturbing, kawai ya je zanna ya shiru. In ka lura, masu ilimi inda suka zama very deep, suna da ilimi, za ka iske su ba masu surutu ba.
A'a. They life, kamar da Turanci, they life keeping to themselves.
Yes.
Sukan so su zo na su kaɗai, ba sa son.
Yawwa. To in ya je, in ya ƙare sai ya dawo, sai kuma ta ƙara masa guzuri, saboda ita mai kuɗi ce. Kamar ka ce Dangote yanzu. Ko kai ma kana son ka zama Dangote ne?
A'a, ba na son irin wannan kuɗin, a dai bane dai. In ci in sha, in ci da iyali.
Ba za ka yi alheri ba?
Shi ne ce in ci in sha in dan taimaka kenan, amma da
A'a. A'a, kakka ce haka. Ka ce in Allah zai kawo ya baka ikon kai alheri.
To wannan haka yake.
Yawwa.
To amin.
A ce Dangoten ina ne?
Kaduna.
A'a, na ne gidan ku.
Zuru.
Dangoten Zuru.
To ma ba Zuru nake.
A to a ce Dangoten Kebbi.
Eh to.
Ba kuma ƙarƙashin Kebbi State ba?
Eh, amma kuma a nan aka haife ni, a nan na girma, a nan na tashi, komai nawa a nan ne.
A'a. To duk da haka dai a ce dai na Kebbi.
To shi ke.
Eh. To a wannan lokaci sai ta ƙara mai guri sai ya tafi. To wurin da yake zuwa yanzu na yi shiru ya ta kwanaki. Sai su malamai suka ce ya tahannasu. In ya je ya zanna a cikin kogon ya tahannasu. Sai aka ce me tahannas? Ya'ani at-ta'abbud. Suka ce yana bauta. To sai aka ce a shari'ance ai mutum ba zai zama ya bauta ba aiko shi ba lokacin bai zama annabi ba. To amma wannan languages ne na Larabci. Ma'anan tahannas da lugar Larabci a ta'abbud, bauta. Wannan lugga kenan.
To masu kallo, bari mu dan baku haƙuri saboda wani sauti da kuka je na shigowa, wanda ke ba ni zami ne, dole mu haƙura, amma dai kamar yadda kun ji an ɗauke sauti ɗin yanzu, ƙara ne na alam na.
Amma a shari'ance mutum ba zai ibada ba sai an ba shi doka. To ana cikin haka ranar nan kawai sai ya ga wani mutum akan kujera a sararin samaniya yana saukowa, yana zane akan kujera. Sai ya zo sai ya kama shi, ya shaƙe shi, ya makare shi. Ya ce ya ji mai sosai mutumin nan.
Matsan da ya mishi kenan.
Matsan ya ji zafin matsan. Ya ce mai ikira.
Me kenan da Hausa?
Ka yi karatu.
Na'am.
Sai ce ma ana bi ni ba mai karatu ba, ban iya karatu ba. Ya ce ya sake kama ne matse har sau uku yana ce ikira. Ya ce shi ba mai karatu, bai iya ba. To kada mu kai abu yana da tsayi, amma mun ɗan kwatin ne haka. Wato a ƙarshe dai ya ce ikira bismi rabbikal ladzi khalaq, ka karanta sunan Allah mahaliccinka mafi ɗaukaka.
Ka karanta ko kai karatu?
Ya karanta.
Ok, ba ka yi karatu.
Ma'ana ai shi ne yi karatun ɗin.
Ok, to.
Eh, to kaga a nan shine farkon wato malami na musulunci gaba ɗaya, ko in ce maka na duniya.
Shiwa?
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka kuma wannan yana nuna ba za a iya ibada ba sai an tsara ma mutum dokoki na shari'a. To shi kenan ya sake shi ya tafi. Wata rana kuma yana ya ci gaba da zuwa. Ranar nan Bai daina zuwa ba.
Bai daina zuwa wannan.
Ranar nan shine sai kuma ya ga mutumin yana saukowa, sai ya ruga ya tafi gida.
Ya gudu.
Ya
Wato bai yadda mutum ya same shi ba kenan.
Eh, ya firgita ya tafi gurin Khadija matan shi, yana ce zammiluni zammiluni fadassiruhu, Ki lulluɓe ni, ki lulluɓe sanyi, ka san in mutum ya zan bi da lafiya sanyi, aka lulluɓe shi da bargo. To a nan ne aka saukar masa ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal mudansir kun fa'anzir, ya kai wanda ka lulluɓu da bargo, tashi ka je kai wa'azi.
To wannan a kunne ne ya ji koko a ya ga mutumin ne?
Eh, mutumin ne.
Ok, wannan da ya sauko.
Ashe mutum ne, eh, ashe mala'ika Jibrila ne.
Masha Allah.
To shine daga nan ne fa aka bashi umarni je wa'azi.
To.
To abin da yake faruwa shine lokacin da haka ya faru shine sai yake ce ma ita Khadija, ya ce gaskiya ya kiɗima, ya zautu, ya shiga wani yanayi, yana ganin kamar zai fada wata matsalan da bai taɓa tunani ba wacce tafi ƙarfin shi. Sai matan ta Khadija ta ce kalla lan yaku zai kallawa abada, ka daina wannan magana, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba.
Allahu Akbar.
Kai kana sadar da zumunta, kai mutum ne mai son zumunta.
Take gaya mishi.
Take gaya mai. Kana in kai baki kana ba su abinci, idan mutum na da matsala kana ƙoƙarin ka warware masa wannan matsala. Ta ce to da dai wasu abubuwa da muhimmai.
A kan makalla wannan ya nuna yana da kyawawan halaye kenan.
Kwarai, shine
Tunda duk abin da ka ambata ai kyawawan halaye.
Kwarai sosai.
To amma akwai wata kalma da ka faɗa da ta ce Allah ba zai tozarta shi ba, to wani Allah take magana?
Allah mahalicci. Ai kafin annabi ya zo dama akwai addini Annabi Ibrahima.
To.
Wanda Annabi Ibrahim shine asalin kakan Ismail, shine kakan annabi a tarihin an bi history. Annabi Ibrahim shine baban Ismail. Sannan kuma Allah ya ce mana millati abiku Ibrahim, addinin babanku Annabi Ibrahim. Saboda haka ga akwai addinin Ibrahim, shi yasa aka ce malamai ke inda akwai ahlul fatara da ake cewa, saboda akwai waɗanda suka zo suka iske addinin burbuɗin addinin Annabi Ibrahim, cewa yana gargaɗi kar a bauta kuwa sai Allah, kar a yi bautan gumakai da wasu abubuwa. Saboda haka su Larabawa suna ma alfahari da cewar kakansu fa daga cikin Annabi Ibrahim ne asalin Annabi Ismaila. Don haka suna daraja Annabi Ibrahim. To don haka suna da wayannan ɗabi'u, wasu ɗabi'u na ƙwarai na girmama ɗan adam da tausayawa da sauran wasu abubuwa. To don haka shine sai take cewa Allah ba zai walakanta ka ba saboda kana wa'annan abubuwa ɗin na ƙwarai. To shine ta ce akwai wani ɗan uwanta, wato ɗan baffanta, ita matan annabi, ana ce Warqat bin Nawfal.
Na'am.
Shi yana da ilimi akan abin da ya shafi harkan addinin Almasihu.
Annabi Isa ke.
Annabi Isa. Shi ne ta ɗauki annabi ta kai shi gurin, ta ce ya ɗan baffana, ka saurari ɗan abin da ɗan wanka zai faɗa. Sai ce annabi ya gaya mai abin da ya faru. Yana gaya mai sai ce haza namus, ai wannan da ka ga mutumin da ya zo ya shaƙe kai ce ka karatu na namus, mala'ika ne.
Namus namus kalmar larabci ne?
A'a, ba larabci ba ne. Eh, amma yanzu ta zama larabci, ana ce da ita mu'rab.
Amma wancan kalman kuma to asalin ta daga ina ne?
Asalin kalmar Ibrananci ne.
Ok, na.
To su kuma aka yi using, kasan kalma ana modernizing nata. To sai ya ce masa da a ce zamanin da za ka fito ka zama gwarzo a duniya, kana jagorancin addinin Allah, da a ce ina nan, da na maka taimako, taimako mai gwaɓi.
In ji shi wannan mutum.
In ji shi wancan.
Ikon Allah.
Don mai ilimi ne. Sai ya ce ba wani mutumin da zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi illa udiya, face an yi kiyayya da shi, an yi ɗauki na raɗi, an ringa rigima da shi.
Kamar ya zo da sabon abu ke.
Sabon abu, kuma abu ne mai ƙarfi. Sai ya ce lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka, in ji shi wancan babban matan annabin Khadija.
So kamar yana gaya mishi abin da zai faru da shi nan gaba.
Ƙwarai. Sai ya ce an makurjihun Za su fitar da ni daga Makka? Sai ya ce ai ba wanda zai zo da abin da ka zo face an yi gaba da shi.
To.
Saboda haka za su fidda ka. Amma da ina ne a lokacin ina raye da na maka gudunmuwa mai girma. To shi bai daɗe ba sai ya rasu. Shi wannan baffan annabi, baffan matan Annabi Khadija din. Daga nan wahayi ya ci gaba da zuwa kuma. To ana cikin haka, muna son mu takaita abubuwa ne.
Na fahimci. Duk ana wato kana shimfiɗa ne kafin mu kai ga an samu wancan tambayan kenan.
Yawwa. To ana cikin haka dai har abubuwa suka zo suka kankama dai, Annabi ya fara da'awa gidan Darin Nadawa. Ana ta dai aka je aka ta kulle kulle gidan Darin Nadawa, ana ta kulle kulle, ya kamata a ce a kashe Annabi. Wasu ku ce a kore shi, wasu ka ce a'a, abin nan a duk a taron dangi mutane da yawa a buge shi duka ɗaya ya mutu, yan uwan shi ba wanda za su ce dole shi za su biya su jinin shi.
Tunda hannun mutane ne da yawa A kisan.
Ba wanda za a kashe. In sun ce ba a biya jinin shi, sai su je su biya jinin shi kawai, amma ba wanda za a kashe tun taron dangi ne. Suna cikin wannan shawaran ne, ko mu kashe shi ko mu fitar da shi ko mu yi kaza, shine sai shedan ya zo a cikin wani siffa na dan adam, ya zo ya ce musu ai ga abin da za ku yi. Kawai abin da wani ya ba da shawara a cikin masu ba da shawara, sai ya ce ai wancan da ya ba da shawarar nan, ku yi maza ku fitar da shi a garin nan, shi ya kamata ku fitar da shi. Abin nan
To, kaga maganan wancan bawan Allah ya tabbata ke.
ku abin nan ku kashe shi. A'a,
Oh, ya ba da shawara ne a kashe shi ko ko a fitar da shi? Shi Na'am.
a fitar da shi. Wasu sun ce a kashe shi, wasu sun ce a fitar da shi.
To, wani shawara suka ɗauka a ciki?
Ya ce wancan da ya ba ku shawarar nan shi ya fi cewar duk yadda za ku yi ku je ku rabu da shi dai. To shine sai a daren da aka shirya za a zo a kashe Annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
shawaran kisa aka ɗauka.
Okay.
Sai Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to da abin da kake ka shirya ka fita. To a daren sai ya kira Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuma shi ya girma ne wurin Annabi, saboda shi ya shiga musulunci yana yaro.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin yara na duniya shine farkon shiga musulunci.
Allahu akbar.
A cikin matan duniya kuma ita Khadija matar shi tace farkon wanda ta karɓi musulunci. A cikin manya kuma Abubakar Siddiq. To shine sai Annabi ya ce Sayyidina Ali ya zo ya kwanta a shimfiɗan shi. To zo kwanta, daren da aka riga a gaba ɗaya an riga an gama tsara komai, kashe Annabi za a yi. Sun taho sai suka samu Sayyidina Ali yana kwance a kan gadon Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai fita, duk sun zazzana suna shawaran kafin time ya cika, tun timing time kafin ya cika su je su yi wannan ta'asa. Sai Annabi ya fito da yashi a hannun shi, duk ya zuzzuba ɗuɗɗuga musu yashi a kai.
To.
Ya wuce, bacci ya ɗauke su.
Ikon Allah.
Ko da suka farka, shi Annabi ya riga ya nisa, shi da Abubakar suka yi hijira. Daga nan ne bayan gumurzun da aka yi ta yi da rashin zaman lafiya, mun takaita ne a Makka.
Na fahimta.
Suka yi hijira, aka ce su tafi Madina. To a lokacin ne sai bayan Annabi ya zuba musu yashi, bayan ya yi nisa sun farka, kowa sai ga yashi na karkaɗe kansa, kowa na karkaɗe kanshi. Sai suka zo inda makwancin Annabi, sai suka ga ai ba Annabi ba ne, Sayyidina Ali ne. Suka ce ina ɗan uwanka, ɗan uwanka? Ya ce a baya nan. To ba shi ne target ba, to ya za su kashe shi?
Eh, gaskiya tunda ba abin da suka ba
Yawwa, sai suka ƙyale shi. Shi ko Annabi ya hijira na ya tafi. To a taƙaice dai har ya koma Madina aka kafa gwamnati. Daga nan aka samu matsala da Yahudu da Nasara na Madina. A ƙarshe dai mun shi a taƙaice ne, har aka zo aka samu sharaɗi, saboda sun an yi alƙawali sun warware alƙawali, har aka samu su sharaɗi aka ce duk kowa ya ɗauki abin da zai ɗauka su fita su bar ma Madina gaba ɗaya.
Su Yahudawa da Nasara.
Su Yahudawa. Eh, aka ce su bar Madina gaba ɗaya.
Su Nasara su ne masu bin Almasihu ko ya kalma yake da wani suna dangata Nasara su ne masu bin addinin Almasihu.
Da addinin da littafin Yahudu da ake cewa asalinsu ba Yahudu ba ne, Bani Isra'il, ‘ya'yan Annabi Yaqub ne. Amma saboda iya shegensu da ƙin Allahnsu shine aka kallaba musu, suka kallaba ma kansu su Yahudu ne. Ma'ana Yahud ai sun dawo, wato sun tuba sun dawo, amma kuma su mayaudara ne. To amma addinin Annabi Musa ne da addinin Annabi Isa duk ɗaya ne. Shi ake ba suna Old Testament and New Testament.
Okay, to masha Allah.
Yawwa.
Tsohon alƙawari Sabon alkawari.
da sabon alkawari. Ai summarizing aka yi daga cin Attaura, aka ciro wasu abubuwa, aka kakkara dan wasu abubuwa, shine aka yi Injila. Amma duk asali abu ɗaya ne.
Ma shi Allah ne, littafin Allah ne.
Shi duka. Eh, wannan Attaura aka ba Musa, Injila aka ba Annabi Isa. Shi yasa ga yanzu cikin Yahudawan duniya bai wuce kashi 5 a cikin 100 wanda suka yadda da Annabi Isan annabi ne ba.
So su ma suna da wannan.
Su suke ko da shi.
Da su ma Nasara ba su yadda da Muhammad Rasulullah ba, su ma wancan ma su ma ba su yadda da Annabi Isa ba ke.
Eh, amma su nasaran a cikin su akwai abin nan Injilan Barnaba, wanda su sun amince da annabi annabi ne. Kuma a cikin su ma mabiyan Almasihu ɗin akwai waɗanda ɗaiɗaiku da suka yadda da haka ɗin. To ba wannan topic muke so mu magana ba.
Ba shi bane, eh.
To daga nan ne shine gwamnati ta kama. To ana nan annabi da yana aika sahabbai, ana zuwa da'awa da sauran, har musulunci ya faɗaɗa. To sai annabi Allah ya mai wafati.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi Wasallam. Sai aka tsaya, aka kwana, aka yi ne. To ma lokacin da aka ce ya rasu, aka sahabbai gaba da kasan za su sun haukace.
Masoyi ya tafi.
Yi sai Umar ya zaro takwabi ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu sai na fille masa kai.
Masu kallonmu da sauraronmu, muna tattaunawa ne dangane da ainihin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya kamata a ce dama idan manzo ya tafi shine kuma zai jagoranci al'umma akan addinin musulunci? Bari mu anshi wannan sako, idan muka dawo sai mu daura.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194.